Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata, ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata. Ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. ‘Yan uwa masu kallonmu a ko'ina zagayen duniyan nan, Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin naku na Dausayin Mata, domin tattaunawa a cikin matsalolin da suka shafi 'yan uwa mata ko kuma suka shafe mu gaba ɗaya har mu hasu, domin matayenmu ne, 'ya'yanmu ne, kuma iyayenmu ne. A yau Allah mai kowa mai komi ya ƙaddarci za mu gayyato Malam Ishaqa Yunus Muhammad, kuma muna yi masa murna da samun digiri na uku wanda ake ce ma daktarin kenan. Malam, muna yi ma murna da samun digiri na uku, mu ma muna bayan ku insha Allah nan da wata 2 in Allah ya ce insha Allah mu ma za mu yi defense insha Allah.
To, na gode. To, Allah ya kawo ku lafiya mala, Allah ya kawo ku lafiya.
Ku saka mu a cikin addu'a.
Jazakumullahu khair. Allah ya shige mana gaba gaba ke ɗaya.
Na'am. To yan uwa, kamar yadda ne wa malam murna, kuma kuna wa malam murna, ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin shirinmu na yau, wanda za mu tattauna amfanin kafofin sada zumunci na zamani ga 'yar uwa mace, da kuma tasirinsu, da kuma canza tunaninta da suke yi, da kuma matsalolin da suka tattari a cikin waɗannan kafofin sada zumunci na zamani, da matsalolin da suke ciki da amfaninsu. Za mu tattauna su da ni da mallam insha Allahu, da kuma har mu kai ga canja tunanin 'yar uwa mace ko kuma wata 'yar uwa mace daga ciki, don ba duka ba, da kuma ɗora su akan wata hanya wadda bata dace ba, waɗansu kuma suna bisa hanyoyinsu waɗanda suka dace. Sai mu duba mu gani menene yake kawo waɗannan matsalolin filla-filla. To daga farko za mu ji me ake nufi da kafofin sada zumunci na zamani waɗanda har suke iya canza tunani 'yan uwa mata. A karamakallahu, idan muka ce kafofin sada zumunci, to kafofin sada zumunci, inda aka ce sada zumunci, kalimar sada zumunci ta fito, ai wannan kalima ce mai kyau.
Na'am.
Sada zumunci Allah ya umarni da hakan.
Sosai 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 sosai.
Na'am, to me ake nufi da kafofin watsa?
Eh, to kamar yadda malam ya ce, Allah ya muku albarka, yan uwa da ke nesa da kusa.
Na'am.
Allah ya haɗa mu a gidan aljanna kamar yadda muka haɗu a haka. Na farko, ba shakka wannan maudu'i ne mai girma, mai kuma daɗi, mai kuma faɗi.
Na'am.
Kamar yadda malam yake cewa kafofin sada zumunci ko kuma hanyoyin sada zumunci.
Na'am.
Shi dai zumunci sada shi ma wajibi ne.
Na'am.
Domin Qur'ani ya ce ma'ana watan sada zumunci yana daga cikin in mutum ya yanke shi ba mutumin kirki ba ne.
Na'am.
Zaka ashe idan aka ambaci kalmar sada zumunci, to idan aka yi mata kallo na farko, to abu ne mai kyau.
Na'am.
Kenan idan ko za a bi ta a tattake ta, to tana iya baka abubuwa dama da yawa.
Na'am. Na'am.
Sada zumunci idan muka ɗauka irin wanda ake a da ne, tafiya ake yi da ƙafa.
Na'am. To.
A taka a je gidan wane a zauna, ba don komai ba, na je ne kawai don in gaishe shi.
Na'am.
Manzon Allah ya Umar da haka da yawa, kuma ya koyar, kuma shi ma ya yi.
Na'am. Allah sarki.
Sannan ko in hau motata, in hau in je in zumunci.
Na'am. Na'am.
Daga baya abubuwan da ka zo na zamani, sai har waya ta zo mana, sai mu ɗauka kana Kano ina Kaduna, ka ce assalamu alaikum, sai zama ka amsa ka gane ina nan.
Na'am. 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 Na'am.
Wanda yake wannan wayar ta ɗan rage mana wani abu na zumunci a tafiyance.
To. Na'am.
Da sai in zo gidanka duk shekarar da in gaishe ka.
Na'am.
Yanzu ko a waya ɗaya sai mai shekara 10 ba mu haɗu ba, sai ta waya kawai muke haɗuwa.
Na'am. Gaskiya ne.
Kaga ta ɗan rage wani abu a nan ɓangaren.
Ta rage.
So hanya ce ta saka zumunci ita wayar.
Na'am. Na'am.
Na biyu, an ƙirƙiro wani abu daban da ake ce mashi kamar Facebook.
To.
Shi kuma shi ma hanya ce ta sada zumunci, domin ma'ana watan saƙo ne ake turawa.
Na'am.
Ya Allah ko ta kallo a cikin shi, ko kuma ta magana, ko kuma ta rubutu, duk a cikin shi ana yi.
Ta kallo? Na'am. Ta na'am. To rubutu. Na'am.
An dawo har yau an ci gaba, an koma wani abu shi Facebook ne.
Eh. Na'am.
Shi ma ana kawo maka abubuwa da wani gari ma suka yi.
Na'am.
Dan Facebook abin nan, watan in ce maka WhatsApp sai abin da ya gani ko aka turo maka.
WhatsApp. Na'am. Na'am.
Shi ko wannan ko baka gani ba, shi turowa ake, Kai ka ce a turo ko baka ce ba, za a turo maka.
Facebook. Ko ba kai ka ce ba. Na'am.
Don shi ita musibar da to abin da suke yi shine su mutanen duniya, gidanka idan aka sa akwai gyara, to ba sai ka ce a barnata maka shi ba.
Eh. To. Na'am. Eh.
Za a shigo maka da barna ko ta bayan gida ne.
La haula wala quwwata illa billah.
Sai a zo gidanka a sa maka shi wannan abin, kana ji kana ganin sai an ɓata gidan.
Na'am. To.
To Allahumma akwai hanyoyi da yawa, kuma akwai Twitter.
To kenan waɗannan hanyoyin muna ce sun kasu kashi biyu.
Eh, haka.
Akwai masu amfani, akwai marasa amfani.
Haka, a dukkan su gabaki ɗaya ai.
Na'am.
Abin za mu ce musu ne suna ne kamar wuƙa ce mai kaifi biyu.
To. Na'am.
Ba na silahu ne zo haddai ne.
Na'am.
Za ka iya amfani su gabaki ɗayansu, dukkan su na ambata ɗin nan, za ka ci fa'idar su a musulunce, kuma Allah yana buƙatar su
Na'am. Ka ci fa'ida. Na'am. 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 Tunda an ce ana sada zumunci.
sosai ma kuwa.
Na'am.
Yanzu wanda zai ɗauka ya ce ‘yar uwata ta kira ta gaida mahaifinta, a ga an yi abin ƙwarai,
Na'am. Ɗalibi ya kira malaminsa ya tambaye sa.
ya tambaye shi, ba ma ya kira malaminsa ba, ita ma ɗin ai tana tambayar, domin ai mata ba a ce kasu tambaya ba.
Na'am. Sosai. Na'am.
Shi da Qur'ani ce fasalu ahla dhikri, ai bace banda mata ba.
Bai ce ban da mata ba.
Kenan ashe tana iya kira ta cewa ne na yi jinin haila, ya abin yake?
Eh. Ya hukuncin?
Tunda ai manzon Allah ya amsa tambayoyin fatawa na mata.
Na'am. Na mata sosai.
Kenan ashe in ce wannan ta yi abin kirki.
Na'am. Na'am.
In duk wani gani wani abu da ake cewa ana amfani da wannan ɓangaren na sada zumunci kuma sun dace.
Na'am.
Amma kuma ta ɓangare na biyu kuma shi kuma aikin tsiya ne.
Na'am. To.
Shine za ki iya zama
Na'am. Matsalolin abun kenan.
matsalolin, eh, a gane ko za ki iya ɗaukar Facebook in particular ko kuma wayar in particular.
Na'am. Na'am. Na'am.
Jikin ma Facebook ɗin ba ne.
To.
Idan waya ce kaɗai za ki iya ɗauka ya kira mutum, waye kai, kaza kaza ne, wane da namiji ne, kin san shi san shi ba, shi ma ya san ki ko bai san ki ba, zai kira don ana haɗa waya cikin dare.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. To.
Yawa sai ya kira ki, ke ce kaza kaza kaza, idan kina so
Na'am. Eh, ko ba ya da number shi zai har haɗa?
zai haɗa ya nemo.
Na'am.
Idan kin da ya turo ku kar an ɗauka, wace ce, ba ruwan shi, uwar shi ce, kanwar uwar shi ce, matar aure ce, ba za ba ruwan shi, saboda shi shedan ne ai.
Na'am. Eh. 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 Na'am. Wannan ya zama shaiɗan.
A gane ko? Abin da yake buƙata shine, abin da ke buƙata shine ya za a yi kuma ya nemi sabon aboki, don shedan ya bashi goron gayyata, to shi ma zai nemo wani.
Eh, ya zama shaiɗan. Eh. Zai nemo abokin gayyata shi ma.
Yauwa, to in an samu wannan, to yanzu duk abin da aka yi tsiya ake so a yi a nan.
Na'am. To.
Ka fahimce ni malam?
Na fahimta sosai malam.
To sai tana iya ɗaukar wannan damar ta ɓata lokaci a kan shi, ba
Na'am.
ta fa san shi ba, ba ta san shi ba, amma zai yi mata ƙaryar da watakila ko kiyama ta miƙe ta san ƙarya ce.
Ba ta san shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kenan.
Na'am.
Wata na iya amfani da wannan damar ta tada wa 'yar uwarta hankali ta wani ɓangare, kamar yaya?
Eh. To.
Ita mace a ɗakin aure, ita gwamnanta shine mijinta.
Na'am. Eh. Eh. Shine mijinta sosai kuwa.
Idan mijinta ko ɗan faskare ne, a gane ko, shine miji aurenta.
Na'am. Eh. Na'am.
Kar ki damu da gwamna, ba ruwanki da matar gwamna ke,
Na'am. Na'am.
sanata, ba ruwanki da su.
Na'am. Na'am.
Abin da ke gabanki shine wannan mijin, idan baki bi shi ba, to idan bai miki sanin certificate da gidan aljanna ba, ko da wancan gwamnan yayi ba za ki je ba.
Na'am. Na'am. Ba za ki je ba. Subhana.
Ka gane ko?
Ya fi gwamna.
Ashe abin da ke da muhimmanci a wurinki shine wannan mijin.
Shine wannan mijin mai faskarin nan.
To yawwa, kuma abin da muke karantarwa a masallatayya shine idan aka zaba da aure sai mun ce kai miji za ka ɗauki wannan yarinya a matsayin matar aure, sharaɗi cinta, shanta, koyarwa da kaza da kaza, da kare mata mutuncinta.
Eh. Na'am. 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 Na'am.
A gane ko?
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Kare mutuncin nan ya zama cewa imaninta da kaza da kaza duk yana hannunka, sannan lafiyarta da kaza duk za ka yi mata.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Za ka yi.
Ashe wayannan abubuwan da ake gaba ke ɗaya, idan aka ce ka amsa za ka yi, to idan baka yi ba kai ma ka ci amanata.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Ita kuma ita ma za a gaya mata haka.
Za a gaya mata hakan.
Ke in kin je kai waliyinta, kai in ka je gida gaya ma ɗiyarka, ka ce mata wajibi ne ta tsare maka imaninka, tsare maka amanarka, ta yi ma kaza, ta yi ma kaza.
Na'am. In ka ji. Na'am. Ka kira ta ka. Na'am. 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 Na'am.
Daga cikin abin da manzon Allah yake cewa wata mu auri mata domin su, a gane ko, shine ka auri matar da ke tsare maka sirrinka idan baka nan, amanarka idan baka nan, kana gida mata tsare maka, tsare maka ƴaƴanka, tsare maka amanarka.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Ashe cin amana ce in yi amfani da wata dama, in yi amfani in tafiyar da wani mutum mijina bai sani ba.
Bai sani ba.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Me yasa ya zama cin amana?
Na'am.
Domin laifi ne. Abin da ake ce mai laifi a musulunci shine duk abin da ya ɗarsasu a cikin zuciya, ba kya son wani ya san kina yi, kuma kina tsoron kar wani ya ganki a kai.
Na'am. Na'am. Ya san kina yi. Na'am.
Sunan shi menene?
Na'am.
Ya zama laifi a musulunci.
Laifi. Ya zama laifi.
Duk abin da aka ce ko laifi ne bai kamata ki ba.
Na'am. Bai kamata ba.
Kenan yanzu abin da muke so mu ce a nan, wa'ina hanyoyin sada zumunta babu shakka idan za a yi amfani da su ta ɓangaren musulunci ja'izi ne.
Eh. Na'am. Na'am. Abu ne mai kyau.
Yawa, amma idan aka yi amfani da wani ɓangaren kuma babu shakka kin ci amanar mai gida, ki ci amanar Allah, ki ci amanar 'ya'yanki, ki ci amanar kuma 'yan uwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi kuma ko watan da kike haka zai bata miki al'amari.
Na'am.
Sannan a cikin dai haɗiye wani abin da ake yi, abin na iya kaiwa ga bata al'amarin aure.
Na'am. Na'am. Kamar yadda muka yi magana nan, shi na ɓata tunanin mace.
Yawa, to ɗaya da ke cikin ɓata tunaninta na ɗaya dai shine a haɗa ki miji da mai haɗa ki da miji faɗa da mai gidanki.
Na'am. Na'am. Yana iya ganin nombar wanda ya bugo ko iji
Ɗaya kenan. Ko kuma a gaya mishi kuma ya gani a cikin
cont.
yawa a cikin message ɗinki.
Na'am. Calling. Na'am. Na'am.
An kira ki wane ne, kun yi zance na zancen banza wanda ba da'awa ba ce ba kaza ce, wannan kuma waye dare misali.
Na'am. Na'am. Kuma cikin dare. Wataƙila. Na'am.
Watakila kuma ba ɗakin kiki ba, ya kwana a wani ɗakin ne ga mai mata biyu kenan.
Na'am. Na'am.
An gane ko uku.
Eh.
So in yi tambaye ki wannan waye, daga cikin amanar da gani wasu mata suna yi, idan matar mumina ce ta gaske, ta kan bar mijinta ce gashi nan leƙa ka gani, bal har ma ta kan bar mai waye in an kira ka ɗauka.
Na'am. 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 Eh. Eh.
Wannan idan akwai imani da kirki a ciki, amma idan babu kuwa ai ba ma ta bari kulliya ma take yi.
A wannan zamanin nan. Eh.
Ai da wahala ba za ka gani, za ka to ai nan ba ta ka san da yake yara nake tsoro ka sai wasa, a gane ko, sai a kulle wayar, kuma kai ne ake tsoron ka gani ba wani abu ba ne, a gane ko.
Eh, gaskiya. Eh, take. Na'am. Eh, la ilaha illallah.
To na ɗaya ana ɓata mata wannan mutuncin, sai a gwada mata kiya mijinta ai sakare ne.
Na'am. Inna lillahi.
Idan zaki hudda da wasu ba sai ya gane ba.
Eh.
To yanzu za a yi shine sakot, sai ka rufe wurin.
Inna lillahi. Na'am.
Ko ya zo ya ɗauka ya dinga tun musamman dai kamar mu ƴan ƙauye ba za mu iya buɗewa ba sai an gaya mana.
Eh. Ba za mu iya buɗe sai ai ba su iya ba.
Shi kenan sai a kulle, shi kenan sai a ƙyale shi.
Sai ai akramakallahu na bai iya.
Ba dai aka sai dai ana kallahu ne.
Anakallahu ne bai.
Ko ba haka ba, ka zama wata abin da aka sani shi da a duniya ba wanda ya zama ɗan ƙauye irin ana kallahu. Ya fa san Qur'ani, ya san hadisi, amma dai shi zakare ne har yanzu.
Anakallahu. Na'am, sakare ne bai iya waya ba.
Ka gane ko?
Eh.
To irin wannan a wannan hanya ake samun dama sai a susuta miki mijin, a gwada miki ɗan ƙarya ne, ma'ana mutum banza ne.
Na'am. Na'am.
Zo nan gidan wani kiga inda ake duniya, ki yi kaza.
Na'am.
Wani sun sai a sai idan ki zo sai a riƙa ɗan baki zane kyauta wanda gidanki babu irin shi.
Ba irinsa.
Yawwa, a gwada miki gwalagwalai da za ki dawo sai a baki irin wannan, da za a miki kaza sai a baki irin wannan.
Na'am. Na'am.
Wannan sai su susuta miki imaninki tsakaninki da mijinki.
Inna lillahi. Na'am.
Ɗaya kenan. Na biyu sai a gwada miki cewa to ai abincin ma da ake ci a gidanki ai musiba ce.
A canza. Eh. Na'am. La ilaha illallah.
Misali idan ta tara abinci da yamma, an mata girki watan guda 30, ga farfesun kaja, ga na rago, ga na raƙumi, ga na kaza, ga kan talotalo, ga wannan, sai ta koma ta ɗauke shi hoto
Na'am. Eh. Na'am. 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 Eh. Na'am.
a gane ko, tura ma gidan wancan.
Sai a tura. Na'am.
Can kina kokowa mijinki ya tafi samo garin masara wanda aka ci jiya shi aka rage za a dumame ya ci.
La ilaha illallah. Eh. A ɗumama a yau. Eh.
La ilaha illallah. Tana kallo ita kuma ce la ilaha. Yanzu me za a kenan?
Eh.
An canja mata tunani cewa mijinta ɗan iska ne.
Inna lillahi wa.
Ta kasa gane cewa a'a, ke mijinki da ke ɗebo dukiyar da ba a san ka irinta ba, shi ko na faskare yake yi.
Eh. Faskare yake ba ɗaya ba ne.
Ya za a yi layas ta wuya ne matsala.
Na'am.
Idan kin ɗauka cewa sai wannan ya koma irin wancan, ai an zalunci kai, ba zai yiwu ba.
Eh. An zalunci kai sosai kuwa.
Wata misali, wani misali zan baka dakta.
Na'am.
Watan a nace dakta ai ka san mana watan itibar masa ya kuna ne.
Bismillah. Eh, itibar masu yakuna insha Allah. Watan 2 ne insha Allah. Ana kusa dakta.
Yawa, a gane ko.
Na gode.
To saboda haka mace ce, wani babban alƙali ne ke gaya min, ya rasu Allah ya gafarta mai, a nan Kaduna, ya ce an kame wani ɓarawo za a harbe shi.
Na'am. Allah shi masa rahama. Allah shi masa rahama. Na'am. Na'am.
Shi ya hukuncin cewa robbery yake a kashe shi.
Na'am.
To amma kafin a harbe shi sai yake ba da labari cewa shi abin da ya sanya ga abin da ya aka kashe shi menene?
Don. Na'am. Eh.
Ya ce ya dawo aiki, matai da ce mai wallahi dole ya je ya nemo kuɗin da za a ɗinka ma 'ya'yansa kayan sallah, kuma ita tana buƙatar anko iri kaza, sai an mata kaza, kuma in bai yi ba to zai gane kurakuran shi.
To. Eh. Na'am. Eh. Zai gane kurakuransa.
Shi kuma ba zai iya zama sai ya ta aminta ba, sai ya biya mata umarta.
Sai ya bi umarnin. Na'am.
Ya rasa yadda zai yi. Kaga an kawo mata ne ta gani a cikin Facebook ko cikin WhatsApp.
A cikin Facebook. Wataƙilan WhatsApp a cikin group ɗin nan da suke a kar makala wannan group ɗin ya zama musiba fa.
Yau aka turo yawa ga wannan mai kyau ne, kai la ilaha illallah. To wannan abin malam ka gane ko, idan ya duba ya gani ta ce mai sai yayi kaza, shi kuma gashi bai da shi.
Wannan group ɗin ya zama musiba. Na'am. Na'am.
A taƙaice dai mutumin ya ce sai ya fito cikin dare.
Subhanallah.
To yanzu ina zai nemi kuɗi?
To.
Ya ce sai ya zo ya samu yan abin nan, yan fashi, Lokacin ba magana kidnapping.
Yan fashi. Allah sarki.
Ya ce suka zo suka ce to zo mu ci kasuwanci.
Eh.
Cikin dare aka je wani gidan alhaji za a fasa gidan.
Na'am.
An fasa, 'yan sanda su kama su.
Na'am.
Aka kawo shi gidan, aka yanke mai hukuncin kisa.
Na'am.
Don cewa ban taɓa yi ba baya zama dalili a musulunci.
Eh. Baya zama dalili a musulunci, baya zama dalili.
Ya ce shi yana gaya ma masu gida ne irin wannan.
Na'am.
Duk wanda ya biye musamman ran matar shi to ya shiga cikin tashin hankali.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ita mace a nan ta yi haka ne kawai domin ta biya ma kanta bukatarta. A sakamakon haka watan rurutawar iblis ce ta hanyar kawaye ya sanya aka yi haka.
Kanta bukatata. Eh. Na'am. Ya sanya aka yi haka.
To wannan da yawa yana wannan. Sakamakon wannan an canja domin abin da aka kawo ta da shi daga gidan iyayenta ba shi ne wannan ba, ba shi ba ne.
An canja mata tunani kenan sanadiyar waɗannan abokanan. Na'am. Ba shi ba ne sosai.
Na uku, za ga cewa idan kika haihu sai a waye gari kawai 'ya'yanki ne kaɗai kika sani.
Shi babban matsala ce wannan ma.
Shi ko a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi matar kirki ita ce mai kiyaye maka 'ya'yanka idan baka nan.
Na'am. Na'am.
To an ce 'ya'yanka, ai 'ya'yan wancan ɗaki da wancan da wancan ai naki ne kuma naka ne.
Eh. Duk naki ne. Naka ne kai.
Kenan ashe idan matarka ta zama saliha baiwa za ta riƙe dan wancan ɗakin da dan wannan ɗakin dan wannan ɗakin.
Na'am. Na'am.
Amma wannan abin ya kama da cewa har ma kai masa ake ke kar ki yadda naka sai naka, naka naka ne.
Eh. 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 Naka naka ne. Eh.
Ita bi kenan duk wanda ba nake ba ruwanki da shi.
Ba na ba ruwanki da shi.
Kaga wannan duk ta wannan hanyar aka don shi wannan group din yana koya maka mace abin da ba sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don makaranta ce ta yin iska wasu lokuta.
Subhanallah.
Amma a cikinsu kuma akwai na ƙwarai, akwai na kirki, akwai group din mutanen kirki.
Akwai na ƙwarai ba a rasawa. Na'am. To.
Wasu na yin amfani da group din na wajen malamai, idan an samu wani malami a duniya da ya wata fatawa kyakkyawa sai a turo, sai a raba musu, sai a ji, ke ki ji ni in ji.
Eh. Sai a turo, sai a ji. Na'am.
Amma dai wa inna kathirun minan nasi la yabghi ba'dhum ila ba'dhin lil ladina amanu wa amilus salihati wa kathirun wa qalilun ma hum.
Eh. Na'am. Inna lillahi wa wa amilu na'am. Ma hum. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka gane ko? To wannan shine abin da ke faruwa.
Wato su masu kyawun halin kyakkyawan su kalilan ne, kaɗan ne.
Yawa, eh, yan kaɗan ne gaskiya daga cikin matan da ke amfani da wannan kafofin sada zumunta.
Na'am. Hanya. Na'am.
Allah ya san yan kaɗan ne.
Ɗan kaɗan ne.
Za ta kira ka taimaka magana.
Na'am.
Shi mace ta yi magana da wani miji wanda ba nata ba ya halatta, amma ala hududin ma masharaɗi.
Da na'am. Da sharaɗi. Na'am. Akwai sharuɗa, akwai dokoki.
Manzo sallallahu alaihi wasallama mata sun yi magana da shi wanda ba nashi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
A gane ko? Sahabbai maza sun yi magana da wasu matan da wani akan sharuɗa ingantattu, ko dai kaza ko kaza, ai mun sani yadda ake yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin na biyu shine abin da muka ɗauka. Ka san mukan ɗauki wai duk abin da in dai kawai Ƙur'ani bai ce a yi ba, ni ban gan shi a ƙirji ba, to kenan zan iya komai da komai.
Ai ba. Na'am. Eh.
Shi ko addini ba haka ya koya mana ba.
Addini ba haka ba ne.
Ita kuma da kai ba rayuwar ma ba ga take ba.
Na'am.
Yawa, kai kin yadda ki yi abin ba da ba komai, shi ma ya yadda ku yi faɗa da shi ba komai, to amma Allah ma ya yadda.
Na'am. Eh. Na'am. Ba komai.
To kuma matsalar shi ne har fa idan Allah bai yadda ba, to wannan abin da ake babu lada a cikin shi.
Na'am. Ba lada kwata-kwata.
Babu, babu.
Na'am. Na'am.
To abin da ya kamata ashe an gane ya zama cewa duk abin da zan yi ina ƙoƙari ne in nemi yardar Allah a cikin abin da nake yi.
Na'am.
Idan zan yi wannan abu na san mijina baya so, dai ba ma miji ba.
Eh. Na'am.
A'a, idan zan yi aiki in gidan Allah, zai yiwu mijin bai sani ba, kuma ba zan bari ya sanin ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ɗauki Asma'u yar Abubakar, matar Zubair.
Na'am. Eh, diyar Abubakar. Matar Zubair bin Al-Awwam.
Wata rana ta taho da kaya aka tana tafiya, sai manzon Allah ya kanta da kaya niki niki niki, sai ce tsaya, dora kan raƙumin nan ni in ja miki in kai gida.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Eh. Mm.
Ta ce la.
Eh. Eh.
Saboda me?
Eh.
Ya ce duba fa girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Girman manzo sallallahu alaihi wasallam.
Kai a cikin tunaninka mutum ko dan ƙwaya ne, ai bai tsammanin manzon Allah zai barna, babu wannan.
Eh. Na'am. Eh, zai ɓanna. Babu wannan tunanin.
Amma tana cewa a'a. Ya ce me dalili?
Eh. Eh.
Ta ce a'a, inna zauji Zubair ghayyur, wata mutum ne mai kishi, ina tsoron kai ya gani da kai.
Eh. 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 Gayur. Yana da kishi. Na'am.
Duba ba annabi ne ba a tsammanin so da ashe mace mai kishi ba ta yadda ko da wasa wani miji wanda ba nata ba, ko da abokin mijin ne ya rage mata hanya.
Eh. A gaskiya ne. Eh. Na'am. Na'am. Duk da yake ta san manzo ne, amma sai ta laɓe ta ce mijinta ina da kishi.
Ta sani kishi gare shi. To yanzu mu ya muke yi?
Allahu akbar. Ma'ana ba ta son mijinta shiganta an ɗauko mata wannan kayan ko an ɗauko ta, ba ta so.
Ba ta so, ba zai yadda ba. Ka gane? Ashe kenan daga cikin abin da ke bata mu, ka ɗauki waya sai kira wani mijin ƙawarki ko kuma a'a abokin mijinki, hello salam, ya mutum yake ne?
Na'am. Mm.
A'a baya nan. Sai ku yi firar ta minti 15.
Eh.
Haba, shaidan ne fa.
Eh. Na'am.
Shaidan ne fa.
Na'am. Wannan manzo ne sallallahu alaihi wasallama ta ce a'a.
Ya ta ce a'a. Nan kuma me zaka ce da wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Malamin gane wannan?
Mun gane wannan malam.
Ka duba inda muke yanzu, sai ga mutum ya ɗauko matar abokinsa a gidan gaba ya rago mata hanya.
Na'am. Eh.
Ba fa a san me ake ba.
Eh.
Ko kuma abokin ya zo gidan ya yi wani abu, ta haɗa mai shayi, ya ci abinci, ya koma tafi a ɗaki.
Na'am. Eh. Inna lillahi.
La ahada bainahuma si wallah ko kuma summa shaitan.
Inna lillahi wa inna. Na'am.
Ba wanda ke tsakaninsu daga shi sai ita sai kuma shaitan.
Sai shaɗan.
To yanzu me za a yi kenan?
Allah ka eh babu.
Ba maganar liman a nan. Ba maganar liman da malam, duk ɗaya ne.
Eh, duk ɗaya ne.
Kowa kowa ya gudu kawai.
Liman ne, malam ne, kowaye. Na'am.
Tun daga manzon Allah ya ce kowa yake a lokacin sahabbai ne yake ce musu la yakhlu rajulun bi mar'atin illa wa thalithu ma shaytan.
Eh. La yakhlu. Eh. Na'am.
To idan sahabi an gaya mai haka, ni da kai limamin kauye mai zaka ce?
Na'am. Babu abin da za mu ci.
Ya kamata mu gudu ashe.
Mu gudu da mu tsira da mutuncinmu.
To irin wa'annan abin so nake in ce wata mace tunaninki ya zama daidai da irin da iyaye suka kawo ki kuma suka gaya miki cewa tsarinki a gidan mijinki shine abin da Allah yake so.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan aka ce a'a, ga abin da Allah yake so shi za ki yi.
Na'am.
Idan kika yi saɓanin wannan wanda kuma ke kika so.
Na'am.
Sannan idan an samu canji akan haka, to kar ki ɗauka abin da kike kuma shine Allah ke so.
Allahu akbar.
Domin idan kin samu canji akan haka kika ɗauka kuma shine mai kyau. Don da yawa suna cewa to me idan aiki ne irin na sana'a irin kaza irin kaza, to ai na ganin cewa ba wani abu.
Na'am. Na'am.
Mace takan je aiki gwamnati, ni ma ina fito na yi kaza babu komai. Mace takan je ta teaching, zan yi kaza. A'a, mace akwai hashima
Na'am. A gare ta.
a gare ta, kamewa.
Na'am. Na'am.
Idan mace za ta je aiki akwai kayan da shari'a ce sanya na zuwa aiki.
Na'am. Na'am. Na zuwa aiki. Na'am.
Ashe idan baki sanya wannan kaya ba kike fito da kayan da ke fitinar al'umma, dan kin je aiki fa wannan shirme ne.
Eh. Na'am. Na'am.
Ko da zaki je koyar da addini ne na musulunci, idan baki sa kayan da ke kawo hashima ba, wannan addinin bai koya miki kai ba sai iskanci.
Na'am. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gane ko?
Na'am.
Kar ki ɗauka a'a dan wancan na zuwa aiki ne ma in zan fita dole in zama irin wani aikin daban.
Eh.
Kuma sai a ɗauka ai duk wannan abin matan malama tana zuwa shi ma ja'izi ne.
Eh.
Shi ita matan malam ba mir'ati ba ce.
Eh. Ba mir'ati ba ce.
Ma'ana ba madubi ba ce.
Eh, wadda za a kalla.
Ai yawa aiki ne ake kallo. Shi ko aikin nan a littafi yake da sunna.
Na'am.
Qur'ani da sunna ake kallo.
Na'am.
Ashe wane ya zama kaza daban.
Na'am.
Umar dan Khattab yana ce mana radiyallahu ta'ala anhu yake cewa la akhudh la ta'rif al-haqqa ma'ana an rijal.
Na'am. Na'am. Amin. Na'am.
Wata ba wai kana neman ka gane gaskiya daga hannun wancan mutanen ba ne. Da haka mutum ya zo ya bari ga ce kai wancan wai mutumin kirki ne.
Na'am.
Yace la hawla an ta'rif al-haqqa thumma ta'rif ar-rijal.
Mutumin kirki. Na'am. Na'am.
Kokari ya gano gaskiya tukuna.
Na'am.
Idan kika gane gaskiyar sai ki gano su waye kawayenki ma abota gaskiyar.
Na'am. Allahu akbar. To malam, aka ce waɗannan, Allah ya saka da alheri, aka ce waɗannan hanyoyi na kafofin sada zumunci sababbi waɗanda ake yayi yanzu.
Aiwa. Kafofi zumunci, kamar da ka ce musu ba.
Na'am. Aka ce sukan iya tauye mace daga ayyukanta na gida.
Na'am.
Wata ma har wannan abun zai sa ƙonewar abinci ko rashin kula da miji ko rashin kula da yara ko sakaci ga waɗansu abubuwa har suna faruwa.
Babu shakka. Duk ana yi, duk ana yi.
Me ke kawo wannan
To ai duk shine babu, watan ba da kan ne ko ba da lokaci isasshe ga wannan abubuwan saɓanin wannan.
ga waɗannan kafafen?
Yanzu mace in miji baya nan tana iya zama a cikin ɗaki sai ta awa 3.
Na'am. Na'am.
Yara sun tafi makaranta.
Na'am.
Kamata a ce yara da je makaranta.
Eh, ɗan aikace aikacenta na gida.
Yawa kin sallame shi tafi ƙarfe 7, 8 kin sallame shi.
Na'am. Na'am.
9, 10 inda hali sai a fara preparing ɗora mai abincin rana.
Eh. Na'am.
Kai ya dawo ya samu ba ɗora ba.
Eh. Na'am.
11 a ce 12 komai ya kusan kammaluwa.
Na'am.
Idan yara ne ƙanana ƙarfe 1, 2 sun kammala sun taho gida.
Sun dawo makaranta. Na'am.
Idan ko manya ne suna lesson a wasu makarantun 4 ake gama a dawo gida.
Na'am. Na'am. Na'am.
A taƙaice dai kafin yaro ya zo ya samu an haɗa.
Na'am.
Sannan shi abinci shi kanshi ka ci da yaro abin da ya kamata amana ce.
Na'am. Amana ce.
Saboda me? Duk daga cikin abubuwan da aka ɗibiya mai ke mace ki lura da shi.
Na'am.
Duk lokacin da kake ci a wannan kika yi ki wannan aikin to kin ci amanar wannan wanda ya ɗora miki wannan amanar.
Na'am.
Ita wannan amana da ake cewa shine ba fa ana ganin miji ba ne.
Eh.
A ba wai miji ne kawai sai ya yarda ba in yi ko bai yarda ba kaza. A ai akwai mijin da an fi ƙarfin shi.
Eh.
Amma ana kallon ubangijin mijin. Shi ya ce a yin.
Allahu akbar. Eh.
Yanzu ni ba ina kallon ka ba ne don wani zaka ga ai direban babanki ne.
Eh.
Bai iya matsa miki ai.
Bai iya matsa miki.
Wataƙila kin bi shi mukami, ki wataƙila PhD doctor ce, shi kuma wataƙila almajirin ne ma'ana kallahu.
Na'am. Na'am. Mm. Almajirin ne ko kuma lebara ne ko ɗan kasuwa ne mai ɗan ƙaramin jari.
To ko kuma ɗan kasuwa ko kuma haka dai yawa. To saboda haka yanzu ni ina kallon a duniyance na fi shi, amma a wurin Allah ba
Mm. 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 Ba haka ba ne.
ya fi ni.
Na'am.
Ashe yanzu ina so in yi aikin nake ƙoƙarin in sami lada ne a wajen Allah, ba wai a wajen ka ba kai.
Eh. Mm.
A gane ko?
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da a duniya take tuhumar Aisha ta yi zina, a lokacin nan ai manzon Allah gashi a zaune, ga uwarta ga ubanta, wahayi ya sako.
Na'am. Allah sarki. Mm. Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Ya Allah ta'ala ya barantar da Aisha min faqi sab'i samawati.
Mm. Allah sarki.
A lokacin nan sai uwar take cewa tashi ke manzon Allah godiya ko?
Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
Ta ce ba za a yi ba.
Ba za ta yi ba.
Saboda mene?
Eh.
Ta san ubangijin manzon Allah shi ya barantar da ita.
Shi ya barantar da ita.
Kenan ashe mace mai hankali ce.
Eh, ƙwarai sosai.
In dai mace mai hankali ce, abin da take na gida ba wai sai miji, a'a, Allah da ya ce ta yi ai yana kallo.
Na'am. Na'am. Shi ne yana kallo.
Da yawa wallahi ka gane ko, da yawa gobara ta tashi a gida sakamakon wannan abu.
Mm. Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Miya ta ƙone sakamakon haka.
Eh, na'am. Sakamakon wannan.
Sai ka dawo daga aiki ka iske miya tana ƙauri, kuma in ka ce ba za ka ci ba sai a ce ka ciwo daga waje, kuma kenan ka wulaƙanta ta.
Eh. Eh, ka ciwo daga waje. A'a.
Yanzu in za a je gida sai a kai ƙara ka cewa ta yi abinci ka ƙi ci,
Eh, ka ƙi ci. Me kake nufi?
kuma an ƙi yadda a faɗi ainihin gindin magana.
Eh, sanadiyar, eh, na'am.
Ka gane ko? Yara za su dawo suna kuka, yaro ƙarfe 3 ba a gaya mashi abincin rana ba.
Eh. Eh.
Dan Allah me yake yi?
Mm.
To ai ina da wani aiki yake gaya min aikin, ni na aje ki gaya min shi.
Eh. Eh. Ai group group ne malam. Akwai wadda take da group guda 10, ko ina za a aiko mata kuma tana son ta maida.
To me ya amfani shi? To a shaga shi wannan group din na daidai, wannan group din kalmar gaba ke ɗaya, group din ba wai karatun Qur'ani ake ba kullum.
Mm.
Akwai group a cikin su na yan kasuwa, akwai group na magungunan da ake na mata, akwai group a taƙaice wa'annan group kawai na yan iska ne kawai, su suna yawa da gulma da kuma fashion.
Na'am. Eh. Tsegunguma. Eh. Da gulma. Eh. Inna lillahi.
Kawai ya zaki fito jikinki ya zo a fili, ki ɗaure jikinki, duba kina gwada abin da wataƙila dole ne kin yadda ko baki yadda ba, yadda wata turo miki mijinki zai gani, ke ma naki in kin tura mijin wata zai gani.
Eh. Na'am. Eh. Na'am. Malam, suna wannan tunanin?
La ilaha illallah. To in dai ba a yi ba dai a wajen Allah ana yi.
Ana yi. Su yi tunanin cewa abin da ta tura, irin dress ɗin da ta yi ko kayan da ta sa ta tura, to mijin wannan da ta tura ma zai gani.
Ka gane ko? Wani kuma zai gani. Yes. To yanzu wani abin da ya faru a Kaduna kwanan nan, ni an gaya min kirikiri kuma na magani.
Na'am. Na'am.
Wata mace ce take neman wani mijin wata.
Mm. Eh.
Daga ciki take ce mai ina son ka amfani ne ko da sau ɗaya ne.
Mm.
Ta ce mai ta tuba kayanta gabaki ɗaya haihuwar uwarta.
La ilaha illallah.
A wasu waɗannan fa take gama.
Na'am, na'am.
Ta tube ta ɗauki hotonta gaba da baya ta turo mishi. Wallahi billahi da ya ɗauka shi kuma ya gama abin da yake sai ya manta.
La ilaha illallah.
Saboda matar ko ta fi shi boko ne ko aka yi sai ta buɗe.
Eh, eh.
Wanda nakan ce mata ku daina bincika asirin mijinku, wani abin ba zai so a gani ba.
To, ba zai so ba.
Sai ya ta buɗe, tana fitowa sai ta ga ai wannan mata ta santa, kuma ga abin take faɗa, dan Allah kaza kaza kaza.
Mm.
Sai ta irin fodin nan ya dawo wayarta, ya ta ɗauka, yana tafiya sai ta kira ta, ke ce wance kaza kaza, eh to na ga hotonki a wajen mijina, kuma da izinin Allah zan fallasa ki duniya kowa ya ɗinki.
Mm. Eh.
Ka zo ka je take kiranta, dan Allah ka rawa min asiri, ke fa tana kiya mace ce, ni ma mace ce, abin da kika yi min fa ke ma Allah zai miki.
Eh. Ah.
Ah to me kika yi min ne kuma me nake tsammanin Allah zai min?
Ah. To, wannan shi.
Kaga wani magana ne wannan.
Mm.
Shin abin da kika yi ke kin tsokala Allah ne, ni kuma in na tona miki asiri na tsokana Allah shi ma?
Eh. Eh. A ganinki, a tunaninki?
To wannan shine kirkiri ake yi, kuma wannan ana yin shi.
Inna lillahi. So.
Ɗauki zuwa mace gidan biki misali, wasu in ka je aka taru wannan gidan biki, yanzu akwai wani abin da ake ce mishi walima.
Eh. Eh, walima.
Asalin ni a nawa tunanin ba walima ba ce, don abin da shari'a ta koya mana abin da ake ce ma walima shine wani aure, ko kuma ɗauki a ce walima tana da kaso wajen 8, ɗauki ɗaya da ya fi shahara shine walima ta aure, wanda yake miji ne aka san yana walima.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Ya fi shahara a cikinsa. Ta aure, na'am. Na'am.
Idan aka ce ya ɗaura mai aure, shi ma sai ya tare da matar, ya santa ta san shi, sai ya zo ya kawo jama'a ya sai a ci abinci, ana yi mishi murna cewa kaifa wajatta ahlak, ya ka iske iyalinka, hakin ya santa ma, yana cewa alhamdulillah alhamdulillah.
Na'am. Sai ya tare da matar. Na'am. A ci abinci. Eh. Na Allahu akbar. Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wannan ita aka sani walima, a gane ko?
Na'am. Na'am.
To akwai wani abin da mata suke yanzu, idan za a yi aure sai a ce to yau za a yi walima, ba fa a yi auren ba.
Mm. Eh. To.
Yawa kamar kafin auren da kwana 3 ko 2 sai a tara taron mata, sai sa mai suna walima.
Eh. Eh. To. To.
Duba wani abin da aka sa mai suna da sunan addini, idan bai karɓi siga da kama irin ta addinin ba, aikin maza ne ba.
Eh. Na'am. Na'am. Ai ba zai zan addini ba kwata-kwata.
Ka fahimci ni ko?
Eh, kwata-kwata ba zai.
Dan ka ce wannan abin taro ne na mutanen kirki,
Eh, kuma kalimar an samo ta ne daga addini, ba ta da alaka da addini tunda wannan ma'anar ta canja.
addini ba ta aliki. Yauwa, to wannan shine.
Na'am.
Idan aka zo wajen wannan walimar, ƙarshe da akan kira ne nan taron maza ne, nan mata ne, a kira 'yan maza da mata, a kira wani ɗan banza ya zo ya ba da labarin ango, wata ita ma ta zo sakarya sai labarin ango, a kira amarya.
Na'am. Na'am. Eh. To. Na'am. Eh. To. Na'am. Na'am.
Duba ba auren ba fa, ba a yi ba tukunna.
Ba a yi batun ba a yi da sauran a yi.
Wai wannan wurin an so a ce maka walima ake yi, sai a kira wannan angon da ita amaryar su haɗu a wuri guda, sai a ce zo tsaya, wataƙila ma har sai a saki diji, ana ɗan saki watan ɗan kiɗa, yawa na mutanen daji.
Eh. To. To. Dan to wani ɗan kiɗa na mutanen daji.
Yawa sai a ce to ke yanzu ana son ke watan akwai gwada mana za ki iya ci da shi, ya ta ɗauko ke ta ɗan yanka haka, shi kuma sakaran sai ya buɗe baki haka.
Eh. To. Na'am. Eh. Malam, an zama turawa kenan.
La ilaha illallah. La, to me amfani shi malam?
La ilaha bai.
Malam wani malami yana mana bayani, littafi ne ƙarami, nawa ban san inda yake ba, ina nan a Najeriya, ina cewa watan mu musulmi, ma'ana watan la nahtaju ila akhlaq al-akharin,
Eh. Allahu akbar. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
watan mu ɗabi'un mu sun ishe mu, duk wani abu da muke nema a musulunci wallahi akwai.
Sun ishe mu, ba ma buƙata. Akwai.
Ina gaya wani bawan Allah ya zo ya ce min yana son aure, ya ce amma wata kirista ce yake so kaza kaza.
Na'am. Eh.
Na ce mai ɗan uwa, idan kana neman ɗan mata a musulunci, idan kana neman ɗan iska mashaya, in kai mashayi ne akwai a musulunci, idan kai ɓarawo ne akwai 'yan mata ɓarayi ka aura, idan kai mutumin kirki ne akwai 'yan mata mutanen kirki ka aura.
Eh. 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 Na'am. Mutanen kirki ka aura.
Amma ran da aka ce ka bar zagayen musulunci, ai ka zama sakare.
Ka fita daga da'ira. Eh, ka zama sakare.
To yanzu a wannan wurin dan uwa, lokacin da ta yanka ta leƙa maka a baki, da Allah zai ba mala'iku umarni su bar bakin ka a buɗe, auren ba za a yi ba, dan ba ta auri mutumin da bakin shi yake hangan ba.
Mm. Na'am. Eh. Eh, ba za a yi ba. To kuma ai malam ita ce sanadi.
A su dai da baka zo fa ango, da ka zo kace ba za ka zo ba, shikenan ba.
Eh. Eh. Eh, gaskiya ne.
Shi ma za ta yi mishi hakan.
Na'am.
Duk wani abin da ake duba ba fa ya auren ba, wanda a lokacin nan ita ajnabiya ce aurensa.
Eh. Mm. Shi ma ajnabi ne a gare ta.
To amma a nan sai a ɗauka wannan kenan, ɗauki wannan ma ka ce aikin banza ne, ɗauki taron matan ma in particular su kaɗai suka sa mai suna walima, za a yi wa'azin, a gane ko?
Na'am. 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 Eh.
Sai a kira wata mata, sai a kira mata ka zo ki mana wa'azi, sai ka zo ka dinga karatu da hadisi da Qur'ani, a gama komai da komai.
To bayan an ƙare wannan shegantakar. Na'am. Eh.
Nan kuma sai a kira wata matar, idan an gama kiɗa an gama komai da komai, to ke kuma sai ka rufe da addu'a.
Eh. Eh.
Malam ban gane addu'a ba, ya kira nan rubuta da karatu da wannan irin taron zan rubuta da addu'a da Qur'ani.
Wannan shirme ne malam. Eh. Na'am.
So nake in ce shi dai aure watan ana in kun ce kun yi taro ne da sunan taron aure daban, idan kun ba shi sunan taron aure ba matsala, amma me ake yi idan taron ya dace da addinin musulunci shikenan, idan ku ya saba ma tafarkin abin da ake so a yi, babu shakka san Allah yana kallo, kuma duk wanda ya irin wannan aikin ya san gobe kiyama.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am. Na'am. Ya san gobe kiyama.
Kuskure ne wannan.
Ya san kuskure ne.
To ta irin wannan din ne idan wa'annan matan suka je a wannan taron, sai ta kalli wata, ke fahimci kawai hoto za a ɗauka, wayar da ke hannun wannan kawai wayarta ta fi ƙarfin 100,000, ke kuma mijinki ko ta 10,000 bai sai miki ba.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Inna lillahi wa inna.
A sakamakon haka ake sata waya a wurin
To wasu suna zuwa ne domin su yi satar wayoyi.
dan satar. To wannan sai ya zama cewa an canja miki tunaninki, dole ki nemi miji ko dai ya canja ko kuma ki fara tunanin da zan samu wani mijin a waje, ko da ba aure zai ba, in ba shi kaina ya bani kuɗi in sai waya.
Mm. Mm. Eh. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta zama jaraba malam.
Don waya ta zama jaraba da musifa. A gane ko? Mace ta kai idan ka raba ta da waya tana iya kwana tana kuka.
An ce ne. La ilaha illallah Muhammadu.
Idan mace ba ta lafiya ba a asibiti, wallahi abin farko take nema shine waya.
Eh. Eh.
Tana kwance, yi wallahi ba lafiya, amma da wayarta.
A kwance din.
Idan aka ce mace Ta farka daga bacci, tashin farko, a gane ko?
Wannan abun. Eh. Eh, bayan an mata aiki ko kuma rashin lafiya ce.
Ba je kama tana ɗakin mijinta.
Na'am.
Tashin farko shine a mata fara buɗa shine bari in duba ko an turo min ta cikin dare.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Haga ba ta iya bata awa ɗaya cikakke wai tana zikirin Allah.
Babu.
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 A gane ko? To duk wannan wani abin da ya kamata a ce su mata masu imani, kamar yadda mu iyaye ake cewa maza, ya kamata mu tsare imanin mu tsakaninmu da matan.
Na'am. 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 Su ma.
Wasu matan Allah ya sani ba su da abin da ake ce mishi ta goma shi daga wajen maza da taimaka musu akan yi wasu wannan ayyukan.
Na'am. Mm. Mm. To. Na'am. Na'am.
Shi sanya suke seize the opportunity wajen yin wannan barna a wani wuri.
Mm. Inna lillahi wa inna.
Mace ce mijinta bai san da ita ba, bai damu ya bata haƙƙinta na zamantakewa ba.
Eh. To.
Ka je safa kaya aiki, da yamma la'asar ka dawo gida.
Eh. Eh, ka dawo gida.
In ka zo gida ka ci abinci, kai magariba, kai isha'i, ina za ka?
Mm. Ka huta. Eh. Eh, ka huta. Me za ka yi?
Sai ka zo na ka zo gida, ku tsaya kai mata kwalliya, ka zauna, ba sai ka zo wuri ba.
Na'am. Na'am. Allah sarki. Ta isa.
Yawa ga ka ga ta kai ta bira, ya kika ji?
Na'am. Eh.
Kamar dai lokacin da ke zuwa taɗin nan kana neman ta, yanzu ma a ce ai taɗin.
Na'am. A da. Eh. Allah sarki.
Ka fahimce ni?
Gwanin ban sha'awa.
To duk mace in ka sa mata da haka, wata mai imanin ba ta ma neman wani mijin.
Eh. Mm. Ka ishe ta.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu shine gwargwadon abin da kake iyawa kai mata.
Mm. Mm.
Manzon Allah abin da ya gaya mana shine haƙƙin ɗayanku, haƙƙin matar ɗayanku akan ɗayanku shine idan ka ci ka ci da ita, idan ka sha ka bata, in ka ci, in ka sanya ka yi.
Mm. Mm. Na'am. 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 Ka sanya mata ita ma.
In ta san cewa baka da shi, ba ta ɗora maka abin da ya wuce wannan.
Na'am. Ba za ta ɗora maka.
A gane ko?
Haka ne.
Amma ka ci mai kyau a waje, ka sha mai kyau a waje, ka kawo mata tuwon masara, dan Allah baka zalunce ta ba?
Mm. Na'am. Eh. Ba an zalunce, akwai zalunci.
Shi in ta gani a gidan wata an turo mata da wannan abin a teburi, shi in aka ce to a kawo miki, sai aka ɗauko cinyar kaza guda uku, aka turo yarinya mairo ta kawo ta baki, shi in ta ci ta ƙoshi gobe ya za a yi?
Eh. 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 Na'am. Na'am. Eh. Eh. Can za ta je.
Ko dai ba a je ba dai a ƙara cewa a turo.
A turo wani.
Kaga yanzu baka sani me ake yi, duk abin da ka ba da umarni a maka ba za a yi ba, domin yanzu ci ake samun kaji.
Eh. Gaskiya ne. Da can ake samun kaji, a nan ba a samu.
To yayin da ɗan adam ya ƙoƙarin ya kange imanin matarsa da kuma ainihin mutuncinta da lafiyarta, ka rufa ma kanka asiri, ta rufa ma kai ma, to na ake samun cin nasara.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Shine Allah yake ce mana qu anfusakum wa ahlikum nara.
Nara.
Da aka ce wai ka kare iyalinka daga wuta, ai ba kawai in tsaya wannan ta koya miki Qur'ani, a'a, ba shi kadai ba ne.
Na'am. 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 Eh. Na'am. Ba shi kaɗai ba ne.
Yawa inda hali zan miki wani abin da yake wata zan ɗiba miki kewa.
Ba. Na'am. Eh.
Abin da ake dan kaga wani ya ɗauko matarsa an tafi outing, a je a ɗan yawa ta ci a shawo iska, ni ma sai in ɗauke ki ma'ana cikin gida mai ta gudu.
Eh. A ɗan shawo iska a dawo. Eh. Allah sarki.
A gane ko?
Na'am.
Yawa dan tunda ni ban da lafiya ne yanzu, yawa da lafiya gare ha gani sai in miki sukutun doki.
Eh. Eh. Malam, ko yanzu kana iya gudu na'am.
A ba zan iya ba ranka ne. A gane ko?
Eh.
Yawa sai in ɗauke ki a bayana in je in dawo.
Na'am. Na'am.
Manzon sama dina wannan manzon Allah a gidansa sukan yi tsere da matar shi.
Sosai sosai. Na'am.
Me yasa yake wannan?
Eh.
Yakan ɗebe mata kewa ne.
Allah sarki, Allah sarki.
Idan ka bar mace a cikin ɗaki ita, duba duk lokacin da baka ba yaro ko mace aiki ba, shedan zai ba shi aiki.
Na'am. Eh. Eh. Allahu akbar. Allahu.
Shedan zai ba shi aiki.
Sai ɗin zai bashi aiki.
Kenan ashe dole ka ne ka ba shi aiki.
Ka bashi aiki. To ko a karamakallahu, na ce to ko rashin ba su aikin ne shine sa wannan WhatsApp ɗin yake son shi.
Idan kai engaging ɗin shi da aiki, eh, to akwai shi da shi ɗin da yawa. Akwai shi.
Na'am.
Wani kamar rashin aikin ne, wani kuma shedan kana yi ɗin kuma shi ma na yi.
Eh. Shi ma shi na yin nashi.
Domin shedan abu zai barka ba.
Ba zai barka ba.
Duk wanda ke tsammani a gane ko a duniya da ƙarfi, to shedan ya fi ƙarfinka.
Na'am. Na'am. Inna lillahi wa. To akar makallahu, abin da kai bayani cewa yanda ake tsere da wasanni da akan su, wai mu halin mu na maza yanzu muna wannan?
Eh, ana yi wasu, wasu na yi kaɗan.
To wasu na yi, amma kalilan ne.
Don matsalar mu shine wai wasu mu ɗauka mace tana rena mu ne. Me abu ne a ciki?
To.
Da ka so gida fa, lokacin da kake santa a waje fa, sai ta zo komai za ka yi.
Eh. Ko bai ta ce za ka yi. Eh.
Har ma ta ga dama ta ce maka, da Allah sweetie, da Allah ka je ka so min kaza irin mai juya wannan.
Eh. Eh.
Ko da bashi za ka je ka ciwo ka mata.
Za a je.
Saboda me?
Na'am.
Don kana ganin ai in ta ce maka a'a to ka mutu.
Eh. Ka mutu.
Akwai wanda sani wani abokinmu ne, ka gane ko?
Kuma na'am. Eh.
Da watan da ya zo ɗaki da lokacin muna gwagwaye da muna yara, ya ce kai, ya ce wallahi idan ba a bani wance ba ina ji mutuwa zan yi.
Eh. Eh. La ilaha illallah.
Saboda me? Ce wallahi ka baki duka in na kwanta bacci ita kawai nake gani.
Eh. Allah akbar. Bawan Allah.
To irin wannan yanzu duk abin da yake so shi take yi, duk abin take so kai shi yake yi.
Eh. Shi take yi. Na take so shi zai yi.
To kaga wannan kuskure ne.
Na'am.
Watan so nake in ce ba laifi ba ne dan adam ya ci da matarsa daɗi da abin da yake da shi.
Eh. Na'am. Na kuma iso ta.
Yawwa, zauna a gane ko, zauna mai fira da ke, mu ci abin tare da ke, in yi miki kaza, in yi miki kaza, in zo in sa kaina, ki sa wuyanki a jikin wayana, in zauna in yi bacci akan cinyarki, in yi kaza.
Na'am, ba laifi ba ne. Eh. Na'am. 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 Eh. Ki ɗora wayanki a nan. Eh. Na'am. Na'am.
Wannan yakan ɗebe mace kewa fa, take nuna shi ake ce ma kulawa.
Mm, sosai. Allah sarki.
Amma yau ba za ka zo gida ba sai 12 dare.
Cikakkar kula. Na'am. Na'am.
Ta yi ma kwalliya, bayan ta yi kwalliyar har ta yi bacci, har ɗan kwalin ya kwance.
Na'am. Na'am. Ya kwance ya sauka.
Yawa ɗan abin da aka yi maka na jagira da kuma watan gazar.
Eh.
A gane ko?
Gazal da eh.
Ta yi bacci har yan bacci ya zo nan.
Allah sarki.
Haba ɗan uwa.
Boyar Allah.
Wataƙila bakin ma ya fara wari.
Ya fara wari.
To idan ka ce mata ne.
Eh, ba abin da zaka ce mata ba.
Kuma in ka zo ba kwalliya ba, sai ka ce mata ba ta kwalliya.
Sai ka ce ba ta kwalle.
Kuma baka tsaya gani ba.
Inna lillahi wa inna boyar Allah.
Amma za ka je wajen wata a titi ka kalli aikin banza mara amfani.
Na'am. Na'am. Inna lillahi wa inna.
Wannan kuskure ne malam.
To insha Allah.
Mu mazan ya kamata gaskiya mu tsoron Allah.
Insha Allah.
Me ya kamata mu yi shi ya kamata.
To Allahu akbar.
Mu kare musu imanin su, mu hana su wannan abin.
To.
Ƙoƙari muke mu hana su, amma Kano ba su dama sai a'a sai mun yi tukunna.
Na'am. Sai mun yi mutakwan.
Idan sun fi ƙarfin mu, wannan kuma su da Ubangiji.
Na'am. Su da Ubangiji.
Mu dai mun yi.
To mun gode malam. A nan lokaci yake kawo mana ƙarshen sa. Wani ƙarshen kira za ka yi minti ɗaya akan amfani da wannan social media ɗin ko kuma hanyoyin sada zumunci na zamani, tasirinsu da kuma kawo matsalolinsu da canza ra'ayin mata?
To ni abin da ke cewa shine wannan hanyoyin sada zumunci suna da amfani, suna kuma da rashin amfani.
Na'am. Na'am.
Ya danganta da imanin mace ko rashin imaninta. Ki ɗauka cewa duk abin da kike yi in kin yi mai kyau aikinsa ne.
Allahu akbar. Na'am.
An gane ko? Innal halala bayyinun wal harama bayyinun.
Na'am. Wal haramu bayyin. Allahu akbar.
Kenan in kin san wannan nake wallahi kuskure ne.
Na'am. Na'am.
Ko me ake ce ma kuskuren nan, kin tabbatar cewa Allah baya so, to karki. So dan Allah a ji tsoron Ubangiji, duk abin da ake rayuwar mu imani addini ne.
Karki shine zama lafiya. To masha Allah.
Idan kayi mai kyau ka sani Allah zai biya. In kayi mara kyau ka sani Ubangiji kuma ya yi tanajin ga irin lada ko rashin lada ga masu yin aiki irin wannan.
Na'am. Abin da suke. To Allah ya saka da alheri akarmakallahu. A nan lokaci yake muna halinsa. Ni da na shirya da kai da muka gabatar, Ubangiji Allah ya karɓar muna. Yan uwa mata, idan aka ce kunne ya ji to gangar jiki ta tsira. Ubangiji Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji, ku kuma Ubangiji Allah ya ba ku ikon aiki kuma kan ku da shawarwarin da muka baku da makamantanku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai wani mako insha Allah.
Ya mata ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata.